Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Talata, 23 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kotun sauraron kararrakin zaɓen shekarar 2023 a Najeriya ta yi watsi da buƙatar da jam'iyyun PDP da Labour ta nema suka nema a kan kotun ta riƙa nuna zaman ta kai tsaye a kafafen yada labarai. Sannan kuma za mu kawo muku rahotonmu na musamman game da shirye-shiryen rantsar da sabon shugaban ƙasa a Najeriya. Bayan haka muna tafa da labaran wasanni. Amma kafin nan sai a gyara zama a sauraron labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniyar. Ministocin tsaron ƙasashen arewacin Turai sun bayyana cikakken goyon bayansu ga horar da matukan jiragen saman Ukraine jiragen F-16, sai dai Washington ta ce hakan ba zai kawo wani babban sauyi ba ga tsaron Ukraine daga Rasha. Kana zai ɗauki watanni kafin yanke shawara akan aikawa da jiragen. Rasha ta yi wani ikirari a yau Litinin cewa wani hari na baya-bayan nan daga tsallaken iyaka a kan yankinta na Belgorod da wasu mabannata suka yi a cikin jerin hare-hare ya fito ne daga ƙasar Ukraine, in ji Rasha. Wani babban hadimin shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Ukraine ba ta da hannu a wannan harin, yana mai nuni da cewa wata sabuwar ƙungiyar Rasha ta tashin hankali ne. Akalla mutane takwas ne suka jikata, kana wasu gine-gine da dama suka lalace daga wasu hare-hare ta sama da Rasha ta kai a cikin dare a yankin Dnipropetrovsk. A yau Litinin shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya naɗa sabon shugaban hukumar tsaron ƙasar. Kafar yada labaran ƙasar ta ce Ali Akbar Ahmadi, kwamandan askarawan juyin juya hali, shine zai zama sakataren majalisar kolin tsaron ƙasa. Sanarwar dai ba ta yi wani ƙarin bayani ba akan dalilin sakiyar. Ahmadi ya maye gurbin Ali Shamkhani, wanda ya riƙe muƙamin tsawon shekaru 10 kuma ya taka muhimmiyar rawa wurin ɗinke baraka da Saudi Arabia da ke zama abokiyar gaban Iran a yankin a farkon wannan shekara. Shamkhani ya kuma yi ruwa da tsaki wurin tattaunawa da wasu manyan ƙasashen duniya akan shirin nukiliyar Iran, wadda ta kai ga kulla yarjejeniya a shekarar 2015. Ko da yake wannan yarjejeniyar ta rushe a shekarar 2018 bayan da shugaban Amurka na wancan lokaci Donald Trump ya yanke shawarar janye Amurka daga cikinta, lamarin da ya sa Iran ta dakatar da alhakinta da yarjejeniyar ta dora mata akan kyautata makaman uranium ɗinta. Labaran na zuwa ne daga nan Sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. Amurka da ƙasar Papua New Guinea sun kulla yarjejeniyar tsaro da ta hada da ta baiwa wato Amurka damar amfani da teku da kuma tashoshin jiragen ruwanta ta wato ƙasar ta Pacific. Yarjejeniyar na zuwa ne a lokacin da Amurka ta mai da hankali a kan yankin, kana take nuna damuwa kan yadda China ke yin tasiri a wurin. Takardan yarjejeniyar da Papua New Guinea da Amurka suka shirya a matsayinsu na ƙasashe masu cikakken 'yancin kansu za ta inganta rundunar tsaron Papua New Guinea su iya kai taimakon jin kai da abubuwan more rayuwa a lokacin bala'i, da kuma samar da kiwon lafiya da gidajen tanti na wucin gadi ga mutane da bala'i ya rutsa da su, a cewar sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken yayin sanya hannu akan yarjejeniya a birnin Port Moresby. Yarjejeniyar za ta kuma ba da dama ga sojojin ƙasashen biyu su yi atisayi tare a sababbin hanyoyi kuma a wurare daban-daban a wani ɓangare na yunkurin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankin Indo-Pacific. Blinken ya kai ziyarar ne a madadin shugaban Amurka Joe Biden, wanda ya soke ziyarar da za ta zama ta farko da wani shugaban ƙasar Amurka mai ci zai kai ziyara a tsibirin na Pacific, saboda tattaunawa da ake yi domin kaucewa matsalar bashi a cikin gida. A ƙarshe, a lokacin da shugaban Eritrea Isaias Afwerki ya isa ƙasar China a wani rangadin kwanaki 4, an tarbe shi da shagulgula hadda faɗa masa kyalle ta girmamawa da faretin soja da kuma harbin girmamawa.
Masu sharhi sun ce Eritrea da China suna buƙatar junansu, kana suna aiki domin ƙarfafa dangantakar da ke gudana tsakaninsu. Yayin wani jawabi a wani zauren taro na Great Hall a Beijing, shugaban China Xi Jinping ya ce China da Eritrea suna da kyakkyawar ƙawance a wannan duniya mara tabbas. Kyakkyawar dangantakar China da Eritrea ba kawai akan manufa ɗaya ko daɗaɗɗun manufofin ƙasashen biyu ba ne, har ma da batun tabbatar da zaman lafiya a yankin, in ji shugaba Xi.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To da farko za mu buɗe taskar rahotanninmu da rahoto daga birnin tarayya Abuja. Jim kaɗan bayan ci gaba da zaman sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa na watan Fabrairu da aka yi a yau Litinin, kotun sauraron ƙararrakin ta yi watsi da buƙatar da jam'iyyun Labour da PDP suka gabatar ta neman a rinka yaɗa duk zaman kotun da za a yi kai tsaye a kafafen yaɗa labarai don gamsar da 'yan ƙasar da ke ciki da wajen Najeriya akan zaman kotun ba tare da ɓoye wani abu ba. Wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Kotun ta bayyana matsayarta a game da buƙatar jam'iyyun Labour da PDP na neman a riƙa yada zaman shari'arta kai tsaye kullum a kafafen yada labarai ne bayan yin nazari akan jawaban dukan lauyoyin ɓangarorin da shari'ar ta shafa tsakanin tawagar lauyoyin kotun biyar da ke samun jagorancin mai shari'a Haruna Simon Tsammani, sannan ta yanke hukuncin yin watsi da buƙatar, tana mai cewa kin amincewa da buƙatar yada shari'ar a gidan talabijin kai tsaye baya nufin cewa kotun ba za ta yi wa kowa a ɓangaren karar da aka shigar adalci ba. Da yake gabatar da matsayar kotun na yau Litinin, jagoran tawagar lauyoyin kotun sauraron kararrakin zaɓen, mai shari'a Tsammani, ya bayyana cewa buƙatar da mai shigar da kara ya nema ya fita daga cikin hurumin kotu a kararrakin da aka shigar, tunda babu inda doka ta fayyace cewa za a iya yada zaman shari'a kai tsaye wa duniya a lokacin da ake tsaka da zaman kotu, yana mai cewa kundin tsarin mulki ne ya kafa kotun kuma tana aiki ne ƙarƙashin dokar kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya. Sai dai kakakin jam'iyyar Labour Dr. Yunusa Tanko ya bayyana rashin jin daɗin sa game da yin watsi da buƙatar su.
Kin san dama ita kotun tana tsoron abubuwan da mutane za su faɗa akan yanayin inda tafiyan kotun ya ke zama. Kuma 'yan Najeriya suna cikin damuwa akan maganar yanayin rashin gaskiya da ake ganin an tafka akan magudi da aka yi akan zaɓe. Saboda haka kuma suna shakka maganar to da ko abubuwan da za su faɗa ko kuma za a gani zai iya tara zaune tsaye. To mu dukan muna tunanin cewa da inda sun yarda, wannan zai ba wa dama wa 'yan Najeriya su ga abubuwan da yake gudana a cikin ita kotun, kuma su tabbatar cewa za a yi shari'a akan adalci. To mu ji daɗin hakan nan ba da suka hana. Amma inda akwai 'yan jaridu a ciki, su ne ido za su dinga faɗa wa mutane a waje ga abin da yake faruwa a cikin kotu. A ina kuwa, sam sam, dama can mun tunanin yake zai taimaka wa ita kotun ne 'yan Najeriya su ga abubuwan da suke yi, domin ba wai abin da mu muka faɗa ba ko kuma abin da wani ya gani. Amma in sun gani da kansu, mutane za su iya zartar da nasu tunanin akan abin da ya gudana. Saboda haka mu ƙarfin gwiwa ma ya ba mu tabbatar cewa mu 'yan Najeriya sun san cewa muna niyyar zaɓen nan bisa kan adalci.
A nasa ɓangare, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP a matakin ƙasa, Debo Ologunagba, ya bayyana cewa
The court in its ruling today declined to do that.
tabbas ba su ji daɗin hukuncin da kotu ta zartar na yin watsi da buƙatar jam'iyyarsa ta PDP da ɗan takararta Atiku Abubakar ba, amma suna da yaƙinin cewa kotu za ta yi musu adalci ganin irin shaidu da hujjojin da suke da su da za su tabbatar da cewa an yi magudi a zaɓen na watan Fabrairu, kuma sun yi imanin cewa kotu za ta yi adalci ta baiwa 'yan Najeriya wanda suka zaɓa. Barista Mai Nasara Kogo fitaccen lauya ne a Najeriya, kuma ya yi bayani akan hurumin kotu a game da abin da ya wakana a yau.
To, wannan abu da ya faru ba wani abu ba ne ba na mamaki, domin idan muka ɗauki sashe na 36 na tsarin mulkin Najeriya da sashe na 6 da sashe na 230 zuwa na 304, ya kowa kenan na magana harkokin shari'a a Najeriya. Ba inda aka sanya dokar cewa a riƙa yin shi a sirce ko kuma a bayyane, amma al'ada ce aka ɗauko wadda take kuma kotuna ƙarƙashin hurumi na sashe na 230 zuwa na 304 suna da dama da za su shirya ma kansu tsare-tsare na al'ada na yadda za su tafiyar da kotunan. Saboda haka kotuna suna da hurumi.
Da za su yi a bayyane ko za su yi a asirce. A nan wurin wannan hukunci ya yi daidai. Amma lokaci ya yi mai la'akari kuma da sashe na 14 sakin sashe na 1 da ya ce dodon da ake matsafi a demokradiyya shine jama'a, wato sovereignty belongs to the people. Da kuma hurumi da aka ba da ƙarƙashin sashe na 36 na a yi shari'a wadda take gamsassa ga kowa da kowa. To za mu ga cewa akwai buƙatar a duba a riƙa yin wannan zaman shari'a, ba wai na wannan kotun ba, kowace kotu ma a riƙa yin shi a bayyane.
A yayin zaman na yau dai, kotu ta tantance shaidu da jam'iyyar Allied People's Movement, wato APM, ta gabatar a daidai lokacin da ake ci gaba da kalubalantar nasarar zababben shugaban kasa Bola Tinubu a zaɓen da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf, to har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yayin da ya rage sauran 'yan kwanaki a rantsar da sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a Najeriya, masana a ƙasar na ci gaba da bayyana hanyoyin da suke ganin in an bi tattalin arzikin Najeriya zai samu bunƙasa. Wakilin Muryar Amurka Sani Sha'ibu Malumfashi ya haɗa mana wannan rahoton na musamman.
Najeriya ƙasa ce mai yawan jama'a sama da miliyan 200 da ƙabilu iri daban-daban har guda 400, amma dunkule wuri guda. Ƙasa ce mai ban mamaki domin duk wasu fitinun da suka cinno kai a baya, ciki ko har da yaƙin basasa. Cikin lokaci ƙanƙani Allah ya kwaranyar da su tamkar ma ba a yi komi ba. Hakan ne ma ya sanya tsohon babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Butrus Gali na ƙasar Masar ya bayyana Najeriya matsayin ƙasa ce ta musamman wurin Allah domin ganin abin da ya gabata. Ya ce in baya ga ƙasar shi, lallai in an ba shi zaɓi zai zauna a Najeriya a lokacin da ya gama aiki. In ba manta ba, 'yan aware masu neman ƙasar Oduduwa ta Yaraba zalla don cin gashin kai, ta Biyafara kuma ga kabilar Ibo, sun tada ƙayar baya har suna cewa ma babu ma yadda za a yi a gudanar da zaɓe a nan Najeriya. A yau an yi zaɓe an gama. Yanzu sai batun ma rantsar da shugaban ƙasa da kuma gononi da 'yan majalisun da aka zaɓa nan da makonni 3 masu zuwa, kwana 20 cif. Jami'an tsaro suna cikin ɗamarar yaƙi. Duk wanda ya nemi tada fitina zai cin kunamar kadangare. Yanzu dai kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa. 'Yan Najeriya so suke su gani a ƙasa. Shin ko me ke bukatunsu a wurin gwamnati mai shigowa? Ambasada Sule Magaji Zandam ya zayyana manya daga cikinsu.
To babban abin da ya kamata a gwamnatance a samu haɗin kan ƙasa. Wannan shugabanni da za su shigo daga mataki na tarayya su hasaso su ga ina za a samu haɗin kan ƙasa. A gwamnati wadda ta shahi 'yan ƙasa ba. To a level na jiha nan ma a samu haɗin kan ƙasa. A lokacin mai girma Muhammadu Buhari, farko shigowar shi an dunkula abubuwa, an kai sama da wata 6 babu ministoci. To wannan abun ya zame mana izina, maganar nan da Bahaushe ke cewa da na gaba ake gwada zurfin ruwa.
Na'am.
To mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tashi tsaye ya nemi a kowane ɓangare na ƙasar nan ya kwamiti na ministoci a fara aiki. Maganar sha'anin tattalin arziki, sai an samu tattalin arziki mai kyau sannan ake tunanin inganta ilimi, inganta lafiya, samar da hanyoyi da makamantansu. Da babban abu shine tsaro. Darajar kuɗin Najeriya ta zube warwas. To dole ne wannan gwamnati ta mai da hankali wajen inganta darajar naira. A lokacin mai girma Muhammadu Buhari, ɗaya daga cikin alƙawulan da yi, ya yi alƙawalin cewa sai ya daidaita naira da dala. To ba naira ba, sai fa ma ta yi mana fintin kau kuɗin Nijar. To wannan idan aka samu wannan kuɗin mu suka haɓaka, to cikin sauƙi akwai yiwuwar inganta ilimi. Kamar na ji labarin cewa a shirye-shiryen da yake yana da ƙudurin ba ilimi mahimmanci, zai samun ma 'yan makaranta ba su suka su yi karatu, in sun samu aiki su biya gwamnati. Wanda ni na ga wannan a Kenya, akwai wani abu da suke harambe, tara kuɗi a ba yaro biya makaranta, in ya gama ya zo ya riƙa biyan bashi a hankali a hankali. Sufuri, kamar yadda gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan ta fara wajen maganar sufurin jiragen ƙasa. Kuma ita ma wannan gwamnati ta Buhari da ta zo ta kalli wannan abu da muhimmanci. Wannan gwamnati mai zuwa muna roƙon ta inganta sufuri. Misali na jiragen ƙasa. Inland port ɗin nan da aka buɗe, misali Kano, Funtuwa da sauransu.
A yi amfani da jirgin ƙasa a kawo ina abubuwan. Da yin wannan zai kawo gagarumin haɓaka tattalin arziki na Najeriya. Tsaro. Ma dama ba a samu ingantaccen tsaro ba, to dole ina abubuwan za su zama labari. Misali, mu da muke nan arewa maso yamma muna cikin hali na rashin tsaro. So ya kamata gwamnati ta dubi wannan, saboda mutumin da ke arewacin Nijeriya babu abin da ya yi tasiri a gare shi fiye da noma da kiwo. Yau gonakin nan da muka mallaka ba su zuwa. 'Yan uwanmu Fulani da ke zaune cikin dazuzzuka suna tsare da shanunsu, yau duk an fatattake su sun dawo garuruwa. To ina mai tabbata duka waɗannan garuruwa na ƙauyuka sun tashi ba kowa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci biranen sun cunkushe. Asibitocin da muke da su, likitoci, a kullum ka buɗe kafafen yaɗa labarai za ka ji cewa likitocin Nijeriya suna barin Nijeriya suna tafiya ƙasashen wasu. Kuma babu inda ake haihuwar yara nan da nan nan da nan irin Najeriya. Amma ba mu da likitocin da za su kula da lafiyar al'umma. So dole ne gwamnati ta zo ta yi tsari wanda zai inganta rayuwar al'umma. Yi ƙoƙari cibiyoyin da muke da su na yaƙi da rashawa su yi aiki yadda ya kamata. Mun ga izina ga hukuncin da aka yanke masu Kurmadu. Mun ga inda gwamnati take. So muna son mu samu wannan kamancaya a nan Nijeriya. Ba sai su hukumomin yaƙi da rashawa sun kamo mutum, sun kai shi kotu, an yanke mai hukunci, an tura shi gidan yari, sai a waye gari kawai a ce yau gwamnati ta yafe shi.
Tabbas gwamnatin Jagaba Tinubu za ta gaji kaya masu nauyi da ke buƙatar hattara da sadaukar da kai, kamar yadda masanin tattalin arziki Aminu Ibrahim ya hango bisa diddigin lamurra da ya bi.
Kamar yadda kai magana, basussuka da ake bin Najeriya. A ƙididdiga dai na 'yan kwanakin nan, ana bin Najeriya, wato gwamnatin tarayya kenan, kusan naira tiriliyan 77. In ka hada da abin da ake bin jihohi, su kuma ana bin Najeriya sama da tiriliyan 108 a lissafi kenan zuwa ƙarshen shekaran da ta wuce a 2022. To kaga duk wanda ya karɓi gwamnati yanzu a irin wannan yanayi na ɗimbin bashi, wanda ƙididdigan Bankin Duniya ya nuna cewa a duk naira ɗaya da gwamnatin tarayya ta samu ko kuma ya shigo mana kuɗin shiga, cikin naira 100 da a kashe kamar naira 96 ne wurin biyan bashi da sauran abubuwan da ya shafi bashi. Ƙalubale ne babba da gwamnati mai zuwa za ta fuskanta domin ta iya fitar da ƙasan nan daga yanayi da muka samu kanmu na talauci da matsuwa na rayuwa.
To yanzu ta ina ne samar da mafita, musamman ga shi sabon shugaban ƙasa da kuma sauran waɗanda za su anshi ɗaunin iko a jihohi a matsayin gwamna?
To na farko dai dole ne sai an dubi matsalan tsaro, domin sai an samu zaman lafiya sannan za a samu ci gaba. Kowace ƙasa ne. Na biyu kuma, gwamnati dole ne fa ta fito ta yaƙi maganan cin hanci da kuma kuɗaɗe da ake kashewa a gudanar da gwamnati. Bincike na ƙungiyoyin duniya, musamman Transparency International, ta nuna cewa kusan kashi 75 na kasafin kuɗi na gwamnatin tarayya ana kashe su ne wurin gudanar da aikin gwamnati. Abin da yake ragewa shine kashi 27 shine za a yi wa jama'a aiki a ciki. To kaga irin wannan kuɗaɗe da ake kashewa. To me ya haifar da haka? Akwai ma'aikatu wanda ake ce ma MDS, Ministries, Department and Agencies na gwamnatin tarayya, akwai kusan 950. Muna da ministoci da ƙananan ministoci 43. Kowannen su nan ba mai mota na gudanar da aikinsa ƙasa da mota biyar. To in kai lissafi, muna da ministoci 37. Kaga kowannen su aƙalla yana da mota biyar sau 37. Zai baka kusan mota 200 ne da wani abu kawai ministoci suke tafiyar da su. Ka duba sauran ma'aikatan gwamnati ire-iren waɗannan, kowannensu suna da shugabanni wanda su ma kowannensu za ka tara akwai mota biyar ko kaza a tsakaninsu. Wanda kuma duk a shekara ɗin nan akwai maintenance, kuɗin gudanar da su, kuɗin mai ɗinsu, kuɗin direbobinsu. To dole duk shugaban da ya zo sai dukkan mu an yi haƙuri, kowa ya haƙuri A ɗan samu a rage irin wa'annan kuɗaɗe da ake kashewa wurin abin tafiyar da aikin shi kansa. Akalla a ce cikin kashi 75 ɗin nan, a yi haƙuri a cire kashi 25 a ce shi ne za a gudanar da gwamnati da shi, kashi 75 kuma a yi ma jama'a aiki. To in fa ba haka aka yi ba, to ina tabbatar maka za a kai ma wani lokaci wanda ita gwamnatin tarayya ba za ta iya biyan albashin ma'aikatanta.
To yaya za a yi a aiwatar da wasu 'yan gyare-gyaren da za su taimaka waɗannan bayanai da kai a danganta su, musamman wajen yaƙi da cin hanci da rashawa?
Binciken sin na Transparency International ya nuna cewa Najeriya yanzu zuwa ƙarshen shekarar da ta wuce 2022 mu ne na 150 a tsarin masu cin hanci a duniya cikin ƙasashe 180, wato mun fi ƙasashe 30 ne kawai a duniya. Dole ma'aikatan gwamnati akwai abin da ake ce ma duplication. Akwai ministries da departments wanda aikinsu iri ɗaya ne. To me zai sa a ce akwai department na kaza, akwai na kaza na kaza, ko kuma agency kaza, wanda in ka duba aikinsu iri ɗaya ne? A haɗe su wuri ɗaya, a samu shugaba guda ɗaya, a samu department unit unit a ƙarƙashin kowanne wanda zai gudanar da wannan aiki. To shi ma nan muna fatan gwamnati mai zuwa za ta duba wannan al'amari.
Mafi ala bisa ga bayanan da suka gabata, wajibi ne a rage dogon buri a kuma sadaukar da kai shugabanni da al'ummar ƙasa. In kau ba haka ba, to jiki magayi. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka daga Katsina a Najeriya.
A gaida Sani Sha'ibu Malumfashi, to yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Babban labarin da ke tambari shine na lashe gasar ƙwallon kafar Premier ta Ingila da ƙungiyar Manchester City ta yi a jiya Lahadi karo na uku a jere, bayan da ta yi galabar doke Chelsea a jiya din da ci 1-0. To sai dai fatun ma kafin ta buga wasan da Chelsea ne a ranar Asabar, ƙungiyar ta City ta sami tabbacin lashe gasar ta Premier ta bana, bayan da babbar abokiyar adawar ta wato Arsenal ta sha kashi a hannun Nottingham Forest da ci 1-0. Wannan lamari ya bar ma'abota wasan ƙwallon kafa da dama a cikin mamaki, musamman masoya ƙungiyar ta Arsenal, waɗanda suka sa rai sosai a wannan kakar wasannin, ganin yadda ƙungiyar ta daɗe tana jagorantar teburin gasar. Amma kuma ɗan jarida mai fashin baki kan lamuran wasanni Umar Faruk Bukkuyum yana ganin cewa dama a rina.
Babu abun mamaki a ganin cewa ainihin ita kanta da kanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta miƙa wannan kambun, ma'ana wannan kofin, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, idan muka yi la'akari da ainihin cewa tun farkon wannan farkon kakar wasa ta bana su ne suke kan tebur, wanda daga ƙarshe ga abin da muka ga ya biyo baya. Duk wannan bai da mamaki, saboda akasarin dai magoya bayan ƙwallon kafan Arsenal abin da ake kiran su kofi haram. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana daga cikin ainihin manyan club a duniya wanda suke da ƙarancin cin kofuffuka, ke kuma 'yan ƙwallon Manchester City ba kala ɗaya suke da 'yan ƙwallon Arsenal ba, saboda ainihin 'yan ƙwallon Arsenal muna iya kiran su da cewa ainihin matasa ne masu tasowa yanzu, su kuma wancan sun daɗe. Akwai abin da ake ce ma teamwork, ma'ana sanin juna a ƙwallo. Teamwork yana da amfani, wanda daga ƙarshe dai mun ga abin da ya faru kenan a Manchester City. Su kuma Arsenal akwai abin da ake ce ma fatigue, ma'ana wahala ta riga ta musu yawa, yara ne. Sai dai mu ce masu goyon bayan Arsenal sai dai a ci gaba da haƙuri kamar yadda aka saba. Kofi haram nan da ake tabbatar musu dai ya riga ya tabbata bana.
To ko yaya masoya ƙungiyar ta Arsenal suka ji da wannan lamarin?
A sunana Dr. Zubairu Muhammad. Dukkan wani magoya bayan Arsenal bai ji daɗin yadda haka ta kasance ba. Amma duk da haka muna jinjina ma 'yan wasanmu akan irin namijin ƙoƙarin da suka yi, domin a farko ba wanda ma ya yi tsammanin cewa za su a fito ko cikin na huɗu ga tebur, bale ma har a ce su da su ne ake jayayya da Man City kan kambun Premier. A mun san cewa mun faro da ƙarfi, amma daga baya saboda matsalar raunukan da muka yi samu da kuma gajiyar su 'yan wasan namu yasa an muka bari. Da yake kuma idan kowa diba san cewa Man City sun fi mu 'yan wasa masu experience, sannan kuma sun fi mu tebur a benci wanda za su iya canji wanda zai iya riƙa, wanda mu kuma ba mu da shi amma yanzu.
Yanzu haka da ya ƙungiyar ta Manchester City ta hau turbar kafa tarihin lashe manyan gasanni uku a kakar wasanni ɗaya bayan lashe gasar ta Premier. Domin kuwa yanzu haka tana jiran buga wasannin ƙarshe na gasar FA a Wembley da kuma ta zakarun Turai a Istanbul. Murtala Faruk Sanyin na a Washington DC.
Madalla, yanzu kuma ga wannan saƙon.
Mai birge Hausawa, sashin mu 'yar Hausa.
Mai birge Hausawa, sashin mu 'yar Hausa.
Sashen Hausa na Muryar Amurka na farin cikin sanar da ku cewa zai gabatar muku da shirye-shirye da rahotanni na musamman akan shagulgulan ranar 29 ga watan nan na Mayu na sauya ragamar mulkin Najeriya daga shugaba Muhammadu Buhari zuwa shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Yaya mutanen Najeriya ke auna nasarori ko kasawar shugaba mai barin gado Muhammadu Buhari a cikin shekarunsa 8 kan karagar mulki?
Waɗanne irin ƙalubale ne ke jiran sabon shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Menene tunanin 'yan ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya game da gwamnati mai tafiya da mai shigowa?
Waɗanne irin matsaloli ne Buhari zai baiwa Tinubu?
Yaya kuma Tinubun zai tunkare su?
Duk waɗannan na cikin abubuwan da za ku ji suna zo muku a cikin shirye-shiryenmu na rediyo da talabijin da kuma shafukanmu na sadarwar zamani wato intanet.
Ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na Muryar Amurka. Kada ku yarda a baku labari.
Sashen Hausa na Muryar Amurka.
Duniya a tafin hannunku.
To madalla, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Agogon ma'anan na cewa ƙarfe 4:56. To yanzu kuma ga labarai, amma wannan karan a taƙaice.